To haka rayuwa take. Shi yasa nake cewa jaraba da Allah ya mana biyu ce, kowace Allah ya bamu ikon mu ci. Jarabawa talauci da wahala da kunci da tsanani, ka je neman aure ma a ce wa kai ba ma ci ba zai ba wannan yarsa. To yanzu wannan marhalar ta wuce, yanzu sai a yi taimakawa akrama kalla dan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahi ni Ahlus sunna ce, ga hijabi ga niqab. Akrama kalla, wata mata ta zo gaban Annabi alaihi salatu wassalam ta ce na baka kai ni ma na ga na yi aiki da wannan hadisi. Ce ke yanzu ba hadisin da kika gani sai wannan. To kaga jaraba biyu ce, jaraba da ba ka da shi da jaraba kana da shi. To kowanne wa nabluukum bishari wal khair fitna wale na turja'un. To aka rayuwar take, ba ta da daɗi. Kawai in za ka yi abu ka yi don Allah, ka yi da ikhlasi, Allah shi ya san ina zai kai ka, ko ya ɗauki ranka, ko ya kai ka gaba, ko ya tsaye da kai a can, ko ya shi ya san inda zai kai ka. Yanzu gashi ana tafiya wasu, yanzu kamar shan Malam Jafar, ranar da ai duk kun je laccar da muka yi wasu daga cikin ku, ranar da muka yi lacca ta ƙarshe ran Alhamis muka yi wa, nace mu ɗaga laccar na, an ce kana Bauchi, ya ce aka ku ɗaga. Ya ce aka tsara laccar, na ce ni ne zan yi lacca da Dr. Nazifi, wanda zai gabatar Dr. Sani Ashir, sai kuma kai da za ka yi taliki. Sai ce to kai za ka yi lacca mai yawa kaɗan jata zan iso. Na ce Allah malam gudun nan na kake, Malam Jafar akwai gudu, don duk tunanin da muka ta yi mota ce, saboda irin gudun da yake ya ɓaci. Wajen ƙarfe wajen 5 fa ya ce mun kuma zai taso daga Bauchi, kuma yana son ya zo ya samu lacca a gadon kaya. Na ce Allah ka kai gudun nan da yawa. Haka aka yi mun fara laccan nan, sai an gama gabatarwa, na yi lacca da yake ni ne mai tsawo laccar, sai gashi ya iso. Ina tsakan lacca na ji ana kabbara ya iso. Ya zo ya ta'aliƙinsa, aka yi sallar isha, ya ce to gobe za a ji fashin baƙi na wannan laccar da muka yi akan mumbari, a saurare mu akan mumbari gobe za a ji ragowar bayanin da wannan laccar ta ƙunsa, manufofinmu. To wannan shi ana ji gobe zaɓe, jibi zaɓe, ran Alhamis ne ai, kuma ran Asabar za a yi zaɓe. To muna yin asuba, kuma ne asuba mafiya ba na koma gida da, amma ranar muna yin sallah asuba a masallaci sai na koma gida. Sai kawai na ga wani Muhammad Bello Ɗorayi ya bugo min waya, ana harba harba ma ya bugo min, ya ce malam kaga wasu shigo masallaci suna ta harba harbi. Nace to da yadda za ku yi da ku fitar da malam daga masallaci. Sai ce ai gurinsa ma suka yi a can gaba, shi yana baya, ce a can gaba nake jin harbi. To sai na fito na ɗauko motata na zo na sai na tsallaka wajen Kandahar, sai na je na ƙwanƙwasa masa ƙofa, ne ta buga ƙofa. Da ya buɗe ya ce masa kaji an ce ana harbi a Ɗorayi, ya kamata mu je mu ga me ke faru. Ya shiga ya shirya muka fito. Muna fitowa muna isowa, ashe motar da muka yi cross da ita wacce ta ɗauki Malam Ja'far ce. Muna zuwa sai aka ce a yanzu an yi asibiti, sai muka fito. Mun zo daidai wajen ƙofar mai ake kiranta? Ƙofar famfo, wajen transformer nan, nan gurin. To kawai sai Dr. Sani ya bugo wayata, sai ce ai Allah ya Malam Ja'far rasu. Kuna daidai ina? Nace muna daidai guri kaza. Ce to kawai ku juya, ku juya kawai. Sai muka juya. To kaga haka na Albani, shi ma ni na fara isa gurin. Da daddare suka yi mun waya suka ce a yanzu nan ya taso da karatun Buhari, wasu tare sun harbe shi. Muna yin sallah su ba na ce mu tafi, muka kama hanya da ni da Huzaifa, wani da kai na Umar kowa ya wato kuma da Abbati, da Abbati muka kama hanya. Muna isa duk yan jarida sun zo, ba kowa ma a gurin. Ka tambaye ni me za ku yi, na ce me ko za mu yi, mun bawa Allah. Dama ai kafin mu shiga hanyar mun san ana mutuwa, ana ɗauri, ana jifa, ana duka, ba abin da ba mu sani ba, da gangan muka shiga wannan hanyar haka. Shi ne.
Kun ga haka ake tafiya, wasu suna mutuwa, wasu na ci gaba, wasu na ɗorawa, haka za a yi ta yi fa, ba abin da za a daina. Wannan dai karantar da sunna ita ce. Yasa yanzu kun ga abubuwa ya canza. Yanzu maimakon da akwai unguwannin da zan shiga a cikin gari jifa ake, amma yanzu so ake a ganni ma unguwar. Ka gani? So ake a ganni ma unguwar. Da an ce ka shigo unguwar, mutane su ta leƙowa, ana ta so a ganka. Kuma da jifan ma ake a unguwar. Wasu abokan ma da ba sa so a ce su abokanmu da in suka gaya mutane abokan ce, kai tafi can, kai za ka ce abokin malam, tafi can. Sai ce to bari in kira shi ku gani ma, wallahi tallahi abokina ne, tare muka yi kaza kaza, bari in kira shi ku gani. Halo, ha wata malam, ah wane ta kaji ba, na gaya maka abokina ne. Wanda kuma suka san abin da iyayenmu suka yi kuma a nan da wahalar da suka sha, kuma suke ganin tamu kaɗanci. Ne mamaki da fagen nan suka zo ana ta nema na za a ba da award, na ɗauka ni za a ba award ɗin. Sai aka ce mahaifina Malam Ibrahim mai tafsiri za a bawa. Nace ashe akwai a fage yanzu wanda ya san Malam Ibrahim mai tafsiri? Waye san shi a nan? Waye? To Malam Ramadan nan, kai ma ka san shi? To ga mutum biyu. Gidan zakara mai neman suna ko? A nan gidan mai zakara mai neman suna yake tafsiri duk ranar Alhamis da ranar Litinin, sama da shekaru 50 da suka wuce ko kusa da haka. To sai na ji an ce ai kyautar ba tawa ba ce, ta Malam Ibrahim mai tafsiri ce. Ashe da suka tashi zaɓo malaman da za su sa, sun sa Malam Ja'far, sun sa waye, sai suka kuma duba malamai na da, na da can waɗanda za a ba, sai aka ce to an ba Malam Ibrahim mai tafsiri. Na ce a yanzu a fage akwai wanda, akwai lokacin da na yi wata huɗu ba a nan, na sako da kamun bari, sai mun zo nan za mu shiga, sai wani tsoho ya tare ni ya ce wai kai me alaƙa ku da Malam Ibrahim mai tafsiri? Ji nake kamar irin maganganunku, sai dai kai yaro yaro ne, shi kuma tsoho ne, amma maganganunku kusan iri ɗaya suke tafiya a layi. Na ce to ai mahaifina ne. Ya ce to ai waɗannan suka fara koya mana sunna a fagen nan, tun ma ba a yi izala ba a yi ma, tun ma can aru arin shekaru. To ni ba ma san lokacin ba, ni ba na wan san lokacin. Ina ɗan kamar ɗan ƙanƙani, sai dai mu ji an ce an zo an tafi da su an ɗaure su. Yau a zo a ce an tafi da su an ɗaure su. Kullum sai a ce mana an ɗaure su. Kwana biyu sai a ce mana an sako su, sai a ce an ɗaure su. Akwai lokacin da akwai wani gidan rediyo an sa sunan wani a gidan rediyon nan, me sunansa? Bello Ɗandago. To wannan cikin malaman wani ya gaya min, ƙala rawi ne yake gaya min wannan, ni da shi. Yake ce mu akwai lokacin da aka kama mu har da babanka shine ja gaba. Aka tafi da mu gidan sarki cewa ba mu da lasin ɗin wa'azi. Ya ce Bello Ɗandagon na Allah saka mata da alheri, shine kamar sakataren gidan sarki lokacin. Sai aka zo aka ce suna wa'azi ba su da lasin. Wa ya ce ku yi wa'azi ba ku da takardar wa'azi? Sai shi malam ya ce to me ya faru to yanzu lasin ɗin za a ba mu ko me? Tunda ba mu da shi ai sai a ba mu. Sai aka ce to ai ba za a ba ku ba sai an gwada ku. Sai ce to suwa za su gwada mu? Sai aka nuna waɗannan malaman, sai ce a'a, waɗannan ba mu yadda su gwada mu ba. Ranka ya daɗe. Ita saboda me? Ce saboda su ne abokan rigimanmu, ba za su taɓa yadda mu ci ba. Sannan ranka ya daɗe, su ma ba su da shi, su waye gwada su ya ba su? Ya ce in za a yi mana adalci to da mu da su za a gwada. A ɗebo wanda bai san mu ba, bai san su ba, a je Bagadaza. Ya ce a je Masar, a ɗebo malamai Larabawa wanda ba su san mu ba, ba su san su ba, ka haɗa muka cakuɗa. Ranka da ka ce a gwada min waɗannan malaman.
Waɗancan baƙin da ba su san su ba, in sun ce mun faɗi, domin san faɗuwa ce ta gaskiya, sai mu daina wa'azi. In su suka faɗi, to sai su daina wa'azi, mu ci gaba da yi. Sai Bello ɗan ce yes. Su da batura lokacin tura ce yes, it's good idea. Ice wannan shine daidai, shine adalci. Ice wa sarki, in dai adalci za yi, ice wannan malam ya kama magana ta adalci. Waɗannan su suka kawo ƙararsu, kuma su ne abokan rigimarsu, ko su suke da saɓani da su, kuma a ce su za su yi musu interview. Ice ko bature bai da wannan ba. Saboda haka maƙiyinka ba zai hukunta ka ba. Wannan sharar da ya bayar ka, ni ma na goyi bayanta. A nemo malamai Larabawa, ka haɗa su, ka cakuɗa su, ka ce ga malamai na, ku tantance mun wanda zai iya tafsiri da wanda ba zai iya ba. Sai aka rubuta, aka ce to style za a neme su. Har yau ba a kira su. Subhanakallahumma wa bihamdika.